Assalamu alaikum. Muhammad daga Kaduna ya tura min message cewa ya samu riban 45,000, ya samu na 50,000, ya samu 30 da dai sauransu haka. Ya samu wannan riba ne ta hanyar wannan strategy ɗin da za mu koya a wannan course ɗin. Ku sani, abin da ya fi bani mamaki, dukkanin waɗannan mutane sun fara koya ne ba da wani jima ba, so kai ma baka buƙatar wani dogon lokaci, kawai kana buƙatar wani strategy ne da kuma a yanke maka tsayin tafiya, a tsaya ana koya maka bayanai masu yawan gaske za su yi confusing naka, a gaya maka straight abin da za ka yi kai da kanka a ƙanƙanin lokaci ka fara trading kuma ka fara samun alheri. Sunana Bashir, daga ni ne founder na Web3 Hausa, kuma na yi creating wannan course ne domin sauƙaƙawa beginners. Lalle kai a matsayinka na beginner, in dai zaka bibi wannan course ɗin wanda yake da darasi guda 10, to insha Allahu cikin sauƙi zaka fahimta, ka fara trading, kai ma ka fara samun ribar ka cikin sauƙi. Ko kana wata sana'a, wannan zaka yi shi baka da matsala, riban ka 40, 50, 60 har zuwa sama in dai zaka bi tsari insha Allah. Amma kafin mu shiga, bari in yi tambaya. Shin na san kana jin labari ko kana ganin traders suna nuna irin alheri da kuma riba da suke samu? Shin kana tunanin cewa kai ma za ka yi haka? To kwantar da hankalinka, za ka yi kai ma in Allah ya yarda. Domin na sauƙaƙa al'amarin sosai fiye da yadda kake tunani. Bari in faɗa muku kaɗan daga cikin labari na. Shekara 4 zuwa 5 baya da ya wuce, nakan ga irin wannan tsarin, amma da na mai da hankali na tsaya na koya, to alhamdulillah ina ɗaya daga cikin masu samun alheri. Domin a cikin wannan strategy da zan nuna muku, yana ɗaya daga cikin strategies da suka bani kuɗi sosai. A wata 2 na farko na samu more than 300,000 a matsayin riba. Sannan zuwa wata 8 ina ga na samu fiye da naira miliyan 1. Kai ma za ka iya. Kuma wannan baka buƙatan wai sai kai computer expert ne ko kuma a ce sai kana da wani jari mai ƙarfi kafin ka fara, baka wannan buƙata, ko kuma lalle wai sai kana jin Turanci. Wannan duk baka buƙatan wannan, za ka yi. Akwai successful mutane da na sani wanda ni kaina na yi mentoring nasu personally kuma suna samun alkhairi yanzu haka. Kai ma kuma za ka iya insha Allah rabbi. Ga abubuwan da za ka koya a cikin wannan darussa ƙwaya 10 a cikin wannan course. Darasi na farko zuwa na uku, za ka koyi farko za ka koyi yadda za ka yi creating account naka. A nan mun ɗauki misali da Bitget. Za ka koyi yadda za ka buɗe account da Bitget, ka yi verifying nashi, ka sa two factor saboda ka tsare shi sosai. Sannan za ka koyi yadda za ka yi P2P ka sayi dalar ka ta farko. Sannan kuma abin sha'awa, zan koya maka basic straight to the point, ka koyi karanta chart kamar expert a cikin ƙanƙanin lokaci. Domin kusan wani abu, akwai charts da ɗaya biyu za ka karanta wanda ya ishe ka ya zama maka strategy, ka yi ta trading ɗinka lafiya kalau, ba sai ka haɗa su da yawa su yi ta confusing ɗinka ba. A darasi na huɗu, wannan shine babban sirri inda zan nuna maka strategy ɗin da ya fi bani kuɗi, shine RSI strategy. Yana da sauƙin gaske kuma za ka samu alkhairi da shi insha Allah. Darasi na biyar zuwa na shida, za ka koyi yadda za ka san lokacin da za ka shiga kasuwa da kuma lokacin da za ka fita da kuma yadda za ka kare kuɗaɗenka, dukiyarka kenan. Darasi na bakwai zuwa na takwas shine za ka koyi trading psychology. Me yasa wasu suke samun riba kullum, wasu kuma kullum asara suke yi? So a nan na fahimci cewa trading strategy 20% ne, 80% ɗin tunani ne. So duk za mu zo ga wannan. Darasi na tara zuwa na 10, wanda shi ne na ƙarshe, za mu ga cikakken, za ka koyi dai cikakken tsari yadda za ka samu riba a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Idan ka shirya, mu je mu fara course ɗin domin ka fara samun alheri kai ma, kada a tafi a barka.